Premier Radio.
To madalla. To masu sauraro, idan yanzu kuke tare da mu, shirin hira ta musamman ne muke tattauna a yau tare da babban bakonmu Alhaji Lawal Zubairu Ɗanbatta, tsohon ma'aikaci a kamfanin takin zamani na ƙasa, kuma muna jin irin yadda aka yi rayuwa da kuma irin yadda ake gudanar da ayyukan. Za mu ci gaba in ya so daga bisani kuma sai mu ji yadda sauran yanayin rayuwa ya ƙare har zuwa lokacin da ake ciki a wannan lokaci. Bari mu dawo gare ka. To bayan waccan turka-turka da aka yi har ka sake komawa kuma a Fatakwal. Shekara nawa ka ƙara a Fatakwal?
Ai lokacin da kuma sai na shekara 2.5.
Bayan da ka yi shekara
Bayan da na yi shekara 3, na zo na shekara 2.5. To sai na fuskanci wannan lokacin shi kuma gwamna zai bar Kano. Saboda haka sai na zo. Na yi ritaya 1947, 1997.
1997.
Na yi ritaya daga wannan kamfani. Gaba ɗaya ta wata gida.
Shikenan.
Mutane da yawa masu kuɗi a garin nan sun neme ni musu aiki, amma na ce wallahi ba zan ba. Saboda ba zan iya aiki da private organization ba.
To me yasa?
Saboda za a sa ni in yi abin da ba zan yi ba.
To.
Shi kuma haka nake. Duk abin da na san ba daidai ba ne ba zan ba. Saboda ubana abin da ya gaya min kenan, kan in kuskura wani ya sa ni abin da ba shi kenan ba kuma in yi. Kada wani kuma ya zo ce zai bani wani abu don in yi masa wani abu.
Ikon Allah.
Kar in yi, na ce to na gode. Saboda haka duk abubuwan da mutane suke so in yi na ƙi.
Wato ana ɗan so a ɗan yi wani ɗan ko mago-mago ne ko ɗan wani shiga ta kwana.
Yawwa.
Kai kuma duk ka ƙi.
Ni kuma duk na ƙi. Kawai mutane suke ta zagi.
In an yi fa kai ma kana da naka kasan fa kuma ba kai ba.
Aka yi ta mun, aka yi ta zagi na ma. Mutane wani aikin banza baya son kuɗi wannan matsiyaci. Kaza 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 kaza. Aka yi ta yi dai kowa har ya gaji ya bari. To wallahi har yanzu in gaya maka ba ruwana da kowa. Mutane manya manya masu hali wanda muke bin bashi ina ta bin su. A wannan ya mutu bayan da bai ban masa aiki nake. Gashi nan a nan daidai asibitin Nasarawa ga gidan shi nan. Na manta ma babban mutum ne kowa ya san shi.
Na'am. Amma ka ƙi masa aiki.
Amma na ƙi yin aikin. Waɗansu kamfanoni suka zo, ai lawan ai suka zo muyi aiki kaza kaza. Na ce wallahi ba zan iya ba, ni na gaji da aiki.
To sai me?
Na haƙura ne zamana. Kawai. Sai abin da ya kamata in yi noma.
Kuma tun daga wannan lokacin?
Tun daga wannan lokaci har kawowa yanzu in gaya maka.
Noman kake yi ko dai?
Ba noman nake yi. Kuma noman ma da akwai wani wai shi ambassador Koguna, wanda ta hanyar shi ne ma na koyi nake zuwa noma. Shi ya sai mun guri nake gona nake aiki, shi yake mun komai, shi komai komai shi yake mun.
Allah sarki.
Ka san in Allah ya haɗa ka da mutumin arziki.
Gaskiya ne, gaskiya.
To sai ka ga wato kamar shi ne ya haife ka.
Gaskiya.
Duk abin da nake so kuma zai mun.
Allah sarkin sarauta.
Eh, saboda haka ina zaune ina da 'ya'ya. Yanzu 'ya'yana mata, wannan tana da mutum takwas. 'Ya'ya tukuna, wannan tana da mutum biyar. Kaga mutum 13 kenan.
'Ya'yanka kenan.
'Ya'ya kenan nawa na kaina, banda 'ya'yan 'yan uwa da suke a cikin gidana wanda duk iyayensu sun mutu kuma na karɓe su ko ni nake ciyar da su nake shayar da su.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na'am. Wato dai in na lura kamar mata biyu ne kenan.
Mata biyu nake da su.
Na'am.
Kuma ina gaya maka wani abun da baya yiwuwa amma ni ya yiwu a wurina. Tun da na auri matana, tsakanin wannan matar da wannan matar shekara 10 ne. Uwar gidana tun tana 'yar budurwa 'yar shekara 15 na Har yanzu muna tare.
Tare.
Na yi mata kishiya 'yar Adamawa State. Ita kuma shekarar ta 36, shekara 10 ne tsakaninsu. Wancan 30 da har yanzu kuma suna nan a gidana har yanzu nan da muke magana da kai. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, gidan nan ake zuwa ɗaukan misali.
Na'am.
Da maza da mata.
Na zaman tare.
Eh, na zamantakewa. Su faɗa ko wannan ta zagi wannan ko wannan ta yi wani abu ban taɓa ji ba ballantana in gani. Saboda haka har yanzu tana nan tana aikinta.
To na'am. Na'am.
Eh, ita kuma ɗayar tun da ta yi primary school ta bari muka yi aure har yanzu ba abin da take sai dai sana'a sai da sayarwa.
Masha Allah.
Amma yaran na ji kana magana 'ya'yanka 13 yanzu haka.
'Ya'yana 10 wannan kin gani: Farida, Samira, Lubabatu, Ruki, Safiya, Hajjati, Bilkisu, kaga takwas kenan. Wannan kuma tana da biyar. Ita 'ya'yanta biyu maza, ita wannan mai abun nan ɗin.
To ita amarya.
Ita kuma waccan 'ya'yanta biyar, huɗu maza, ɗaya mace.
Na'am.
Kuma ina gaya maka yanzu nan kusan an kawo wa na yi wa mata uku aure. Ɗaya tana da 'ya'ya biyar, ɗaya tana da huɗu, ɗaya tana da uku.
Yanzu haka kana da jikoki kusan
A su kenan waɗannan jikokin.
Eh, to ka ce
Mai biyar, mai huɗu, mai uku.
tara, Sha biyu.
12 kenan. Su kenan 'ya'yana. Sai kuma maza da suka, ɗaya yana da guda biyu, ɗaya yana da guda ɗaya.
Na'am, 15 kenan gaba ɗaya.
15 kenan.
Masha Masha Allah.
Haka rayuwar take.
Masha Allah. Masha
Saboda haka sai mu yi wa Allah godiya, kuma bana komai. 'Ya'yana su suke taimakawa da abin da Allah ya kawo ya ba su yi.
Kenan. Allah sarki hikima. To yanzu bari mu tafi ga wani abu. Yadda yanayin da kuma harkokin takin nan suke in ka duba a yanzu, duk da gashi a damuna muke. Amma wani abu da ya ɗan taɓa zuciyata shine yadda aka gaza kawo takin nan lokacin da kai ka bar gurin nan. Ake hana Kano takin. Wato yanzu wannan yana nuni da cewa irin wannan yanayin da muke ciki a yanzu, duk da cewa yanzu muna da kamfaninnikan taki da yawa, ba guda ɗaya kamar wancan ba.
Ƙwarai.
To me ya hana mu samun takin nan ne ake ta kuka akan
Ba za a samu ba saboda son duniya, son kai. Kaga yanzu da babu kamfanonin takin zamani. Babu da. To duk na jabu ne, yi kawai suke. Saboda takin baya wani abun nan. Amma billahi lazi in ka je Port Harcourt wannan kamfanin, at least kullum ba su yi taki ba sai buhu, sai mota 100.
Mota 100.
Mota 100.
Kuma kowace mota tana cin buhu?
Kowace mota.
Tana ɗaukan buhu nawa?
Buhu ina jin yana kai ko wane tan 6 ko tan 7, nawa kenan.
Ya haura 600 ma kenan.
Za su wajen wata mota ma tan 10 take ɗauka. Tunda buhu 10 ina jin shi ne tan 1. Haka ne. Taki ne fa mai yawan gaske. Kuma 24 hours fa ake ana aiki, kwana ake ba dare ba rana. Kuma muna zaune za mu riƙa ganin yadda taki yake shigowa daga ƙasar waje kamar urea. Muna gani yadda yake shigowa ciki, ana so suna ɗiba, ana factory nashi a can yana shigowa nan.
Na'am.
Ka gani? Abun very very interesting.
To amma yau to shine yanzu da kake cewa son zuciya, ita gwamnati dole ta sa kai akan irin wannan, ko ana ganin cewa ya kamata a ce a sa ido?
Ai ba za su iya ba saboda son zuciya ne ya koma jikinsu. Son rai suke, kowa so yake kuɗi. Yanzu ba gashi ma kana gani yanzu ake yanda rayuwar take yanzu. Ga ta nan an kasa gyarawa. An kasa. Ana ganin mutane suna yin abun da ba daidai ba, ba za a yi musu magana ba. Ko kuma kana da gona, kana da wani guri, kawai waɗansu su ce kawai sun bayar.
Haka.
Su karɓi kuɗi kawai. Shikenan a zo a nuna maka kan cewa wai isa ce ta sa aka yi maka haka. Ba yanda za ka yi. Mutane suna ta asarar filayensu da gidajensu da gonakinsu da sauransu. Ba shi yasa ba rikici ya shigo cikin ƙasar nan. Ya zamana kuma rikicin nan duk a duniya haka yake.
Subhanallah.
Ai sai dai addu'a kawai.
To bari mu duba wasu ɓangaren kuma na rayuwa inda za ka ga cewar a baya zamantakewa da kuma kulawa, musamman ko a gurin aiki ko a unguwannin zama ko kuma dai a duk inda ake haɗu, za ka ga cewar ana mutunta juna, ko an san junan ko ba a san junan ba, ko na da ana da alaƙa ko ba a da alaƙa.
Ai wannan ni a gurina wato wani abu ne mai daɗi. Duk inda na yi aiki ba inda aka wulaƙanta ni. Duk inda na yi aiki.
To me sirrin?
Da Kano, da Kaduna, Lagos ma da na je duk ban wuce wata 2 ba aka ce da ma wani observation aka ce in je in yi a can. Da je ne na dawo kawai sai na koma Port Harcourt ɗina, na je na zama na kawai. Kuma a Port Harcourt ɗin ma wani soja ne ya zo nan har Kano. Aka yi masa transfer ya dawo Kano. Da ya zo yana da alaƙa da shi wannan chairman ɗin namu wanda ya rasu. Saboda haka aka sai ce in koma gidan shi. A gidan shi na zauna shi wannan sojan. Ba na sayan abinci, ba na komai. Ina da yaro ake mun abinci a gidan nake ci, komai a yi mun ake.
Masha Allah.
Kyauta. Ba na biyan ko sisin kwabo.
Allahu Akbar.
Saboda haka sai dai in Allah ya bani wani abu na ni kuma in ɗauka in bashi yaron gidan nashi. Ba wai matan mai gidan bace a gidan, ba kowa sai yaron gidan shi kawai, shi in je gidan in zama na. Kuma yaron gidan ya zai gaya masa kan cewa kullum a yi mun abincin ci.
Na'am.
Haka na zauna a Fatakwal na hankali na kwance.
Duk shekarun da kai?
Duk shekarun ne. Da lokacin da ne da farko a gidan haya na kama. Ina gidan haya daga nan na fita. Lokacin da ya zo muka haɗu ne ya ce kaza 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 kaza, ya zo ya gaya wa shi wannan yaro ya ce kaza, ga wannan zai zo sunan shi kaza kaza. Na je zama na kawai.
Ka gama abin da kake yi kuma aka
Na gama abin da nake kawai, Allah ya sa na fito abina lafiya lau. Ba ruwana da kowa.
To amma yanzu irin wannan zamantakewar duk ai yawanci ka ga sun samu canji. Ba kowa ne yanzu ya ɗauke ka ya je ajiye ka inda yake ba.
Ai shi yasa ba ni da sha'awar wa kowa aiki. Saboda in na je aiki halayya ta daban take da abin da kai ka sani aikin da nake yi. Ba zan iya ba. Duk abin da za a ce za a shi na zalunci ba za a yi da ni ba. Ba zan iya ba. Saboda ba zan iya manta da abin da wanda ya haife ni ya gaya min ba.
Na'am.
Kaga cewa yayi na ce zan ya ce in je in rubuta takarda. Na je na rubuta takarda. Na yi kuka, ya ce in daina kuka. Na ce me zai same ni? Ya ce Allah shi ya san abin da zai maka.
Allahu Akbar.
Kuma ga shi abin da Allah ya mun. Maganar da muka yi da daddaren nan washe gari Allah ya tabbatar da abin da yake so.
Allahu jalla jalaluhu. Haka.
Ka je ka bar aiki. Na fashe da kuka. Na ce me zan yi? Ya ce Allah zai baka abin da za ka yi. Washe gari Monday na je ofis. Ina zuwa ofis aka zo aka ce in zo in je in interview. Na je na yi kuma aka ɗauke ni. To what next?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu misali, wataƙila akwai abubuwa da dama waɗanda na sani masu sauraron mu za su so su ji na yadda kai ka ɗauki rayuwa. Ka faɗi tsarin da ka ɗauka na rayuwa cewa duk wani tsari da ya saɓa da tsarin da aka yi da yake na gaskiya kai ba za ka yi shi ba. To ina ganin ya kamata mutane su faɗaka akan wannan.
Ai mutane da yawa sun sani da kyau. Sun sani da kyau. Ba sani ba sabo. In kai mun abin da ba shi kenan ba zan gaya ma ka yi mun abin da ban ji daɗi ba. Gyara sai ka gyara, in ba za ka gyara ba shi kenan. Ba zan zage ka ba ballantana duka. Ba kuma zan gaya maka wata baƙar magana ba. Zan ce gaskiya abin da ka yi ban ji daɗi ba kuma ba na so. Kar ka sake. Shi kenan. Sai mu rabu lafiya. Kuma Allah ya yi ikonsa kan cewa duk wani nawa wanda muke tare da su da ƙanne da wasu ban da wa. Sai dai kamar irin da ni da wannan ko da uwarsa da uwata ko da uwarsa da ubana da sauransu suke shine 'yan uwantaka.
Na 'yan uwantaka sai dai wa na 'yan uwantaka.
Eh, sai dai wannan. Amma kuma sai dai ƙanne da nake da su wanda mun fito ciki ɗaya da dai sauransu. To wannan ko dama sai abin da na ce da su ni kuma.
Gaskiya ne.
Ka gani? Kuma haka 'ya'yana duk ina ta observing nasu, ina ganin su kamar halin da nake da shi kamar yadda ubana ya saka ni a hanya su ma haka suke.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh. Ba zan ce da kai ba ni kaza ba.
Masha Allah.
Kai za ka hangi me nake yi, me za ka iya min. Abin da kai mun kuma in ce na gode.
To yanzu wa rayuwa idan kai duba da irin yadda ake hannu baka hannu ƙwarya akan harkoki, kai kana gudun kar ka ci kuɗin mutane a gurare da yawa, amma kuma ga mutane a yanzu Allah na tuba gudu ma ake bi ake yi kuma Kuma mutane su suke su ake yabawa.
Dan ai hakan ba? Eh.
Eh.
Ai ina ai ni tunda abin ya zama haka.
Zamani ne ya canza ko dai kawai dai?
Zamani ne ya canja. Zamani ne ya canja. Ai da ba haka ba ne ba. Mutum da tsoro yake yi. Idan aka ce kai za ka yi laifi, ka yi laifi tsoro kake ji. Ba ka san wane hukunci za a yanke maka ba. Amma yanzu kowa ma so yake a yi duk abin da za a yi a yi kawai. Kuma mutane ba ruwansu. Eh, kuma so kake ka je ka samu kuɗi ka yi gida ko ka yi wani mai kai kaza kaza kaza, ka sa riga mai tsada, ka sa wando mai tsada, ka sa takalmi mai kyau, ka yi mene ne kaza. Duk wannan wani abu ne kuma wanda yake in ka ce za ka yi wannan to dole ka shiga wata hanya daban. Haƙuri za ka yi. Abin da Allah ya hore maka naka sai ka yi aiki da shi. Kawai. Babu za ka iya za ka da ƙarfin tsiya ne? Ai babu. Yanzu ne ake yin abu da ƙarfin tsiya.
Ƙwace sosai. Kana kwance a gidanka za a tashe ka ce kawo abin da kake da shi.
La ilaha illallah.
Ba inda za ka yi.
Dole ka bayar, in ba haka ba a kai ta rayuwarka.
Kuma ka bayar ba A ci maka mutunci. Gara kana da shi ka ba su su tafi kawai, Allah shi ya san daidai. Kuma za a haɗa a can. Eh, sai mu yi wa Allah godiya da Allah Ubangiji ya ba mu dama muka kawo har yanzu. Mun san abin da muka yi mara kyau baya. Mun san wanda muka yi mai kyau kuma har yanzu muna yi. Saboda kullum addu'a muke Allah ya yi, Allah Ya yafe mana abin da muka yi na ba daidai ba.
Ya yafe.
Da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ubangiji Allah ya sa kuma mu gama lafiya.
To amin.
Iyayenmu da suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
‘Ya'yanmu Allah ka ɗaukaka su, Allah ka sa su biyo halayenmu.
To sai kuma mu dubi zamanin nan. Dole ne a yi kira ga su kansu matasa yanzu.
Ƙwarai.
Waɗanda suke sun kama aiki sabo-sabo ko kuma waɗanda ma ba su kama ba. Da waɗanda ma suke kai ɗin, saboda yanayi na komai zai iya zuwa a kowane irin lokaci.
Gaskiya ne.
Kowa ya yi gaskiyar da kuka yi ɗin har kuka zauna lafiya.
Ƙwarai.
Lalla wataƙila shi ne ma sirrin daɗewar ku a duniya.
Ni ma abin da nake cewa kenan a zuciyata.
Na'am.
Na ce wannan shine sirrin da Allah ya kawo mu har yanzu. Kuma wallahi kullum in na kwanta bana tunanin zan tashi.
Allah sarkin sarauta.
Kullum na kwanta zan yi addu'a. In gaya wa matata kar ki wani abu ya dame ki ko da ban tashi ba. Saboda kullum tunani nake nakan cewa gobe ko yau ko yanzu ko in anjima.
Allahu akbar.
Ka ga ga ni ina magana faran katakau.
Lafiyar ma kuma alhamdulillah.
Kuma ina cin abinci yadda duk nake so.
Masha Allah.
Ka gani?
Masha Allah.
Amma ciwon da nake fama da shi shine kaɗai abin da yake damuna. Yanzu ai na warke ai, tun da bana iya tashi.
Allah sarkin sarauta.
Sai matata ɗaya ta kama nan, ɗaya ta kama nan. Su tashe ni, su ja ni, in banɗaki za ni su kai ni. In na gama abin da nake yi, in yaso su zo su ja ni in fita. Ta kai yanzu gashi zan tashi da kaina.
Haka.
Kuma in taka in tafiya. Kaga yanzu in na koma gida, to sannan ciwon zai dawo.
Allahu akbar. Saboda ka ɗan taka.
Eh. Na je na zauna shi kenan sai in ji ƙafata kamar me. Idan ciwon ya taho daga can tafin ƙafata ya taho nan, ya taho nan, in ya zo nan sai ya tsaya. In ya tsaya a nan sai in ji ciwon yana damuna. Kaga nan hannuna haka in ya taho haka yake tahowa. In ya zo nan sai ya tsaya. Sai in ji gwiwata nan tana ta ciwo, tana ta ciwo da ƙyar zan iya abun nan. Amma kaga yanzu na ɗaga hannuna. Amma in anjima kaɗan ba zan yi haka ba. Eh. To haka abin yake.
To Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙare mu da lafiya.
Saboda haka ita rayuwa ka san dai mutuwa za ka yi bayan da za ka yi. Dole ne ka haƙura.
Gaskiya ne.
Eh, dole ne ka haƙura. Kai ta gaya wa Allah, kai ta tuba. Wataƙila ka yi waɗansu abubuwa kai ka manta.
To yanzu da ya za a inganta takin zamani a ƙasar nan ko a inganta noma yadda mutane za su daina kuka da shi?
Ai ba zai yiwu ba. Sai an samu shugabanni na gari. Yanzu kamar harkar ma takin zamani yaushe har za a ci taki yana wuya. Me taki? Ga kamfanin taki nan a nan Kasko. A lokacin a nan nake aiki. Lokacin naira 10, 15 ake sayar da buhu. In har ya fashe, har takin in ya fashe ba mai saye.
Ba mai saye.
To yanzu in ka gan shi a zuba a ƙasa, ruga za ka yi ka nemi maɗebi ka ɗiba ka tafi.
Saboda darajarsa.
Eh, saboda darajar shi. Kuma suna yi ne ba mai kyau ba. Saboda ba su da material na yin abun. Material ɗin kuma ba za su iya saye ba. Dama wannan sai gwamnati. Yanzu shi kamar wannan mai halin kuɗin da yake yin abun ana sayarwa. Yi ake kawai. Mutane suna ganin availability na abun. Amma babu quality. It's not qualitative. Eh.
To masha Allah.
Ai sai dai a yi ta haƙuri kawai shi kenan, mutane su koma nomansu na zamani na da. Takin zamani, takin dabbobi.
Gargajiya, takin gargajiya.
Eh, da sauransu. Suna lallaɓa suna yi. Amma ba za ka iya noma mai yawa ba da irin wancan. Tunda yanzu babu takin irin wannan. Ba kowa zai ajiye dabbobi, yake ajiye dabbobin shi a gida ba. Dan ka zo ka ɗebi taki. Wannan kuwa wani abu ne buhu za ka so ka ɗauka ka je ka zuba. Kuma yanda suke amfani da shi ma ba yanda ake so su yi amfani da shi ba ne ba saboda akwai jahilci a cikin abun.
Sai ga wani ya ɗiba da yawa kamar tafin hannun shi ya zo gindin shuka guda ɗaya ya zuba. It's wrong. Haka ake yayyafa shi kawai ɗan kaɗan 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 kaɗan. Kawai buhu ɗaya sai maka kusan eka nawa. Amma mutanen mu kawai kai bari ka gani in sa kai in ka sa ba nan da nan za ka ga ya tashi ya kama kaza kaza. To sai ƙi yin abun nan, 'ya'yan sai su ƙi yin abin kirki. Kamar kai ne a baka a zuba a baka ruwa ka sha over ko a baka wani abinci ka ci fiye da yadda kake so. A matsa maka da sauransu. Ko yara da ake matsa musu sha nono da yawa amai suke.
Amai suke ƙwarai. Ƙwarai kuwa. To masha Allah. To amma harkar noma ba za ta inganta ba kenan, shi kenan haka za a haƙura.
In tunda ba su ga dama barin ta inganta ba su masu mulki.
Abin a masu mulkin ne ba mu ga manoman ba.
Ai akwai yanda duk za a yi.
To waɗanne ne hanyoyin da za a yi?
Komai ya daidaita. Tsayawa za a yi a dage. Mutane wanda ya yi abin da ba daidai ba a hukunta shi. Kuma a nuna mishi hanyar da zai yi. Amma mutane ga su nan duk masu laifi ne ga su nan kuma kowa an ƙyale shi, kowa yana daɗin abin yake ji. Yanzu kai kanka ka fita kana ta ganin yadda ake gini a garin nan, ya kamata ka ji tsoro. Ina suka samu wannan kuɗi? Kuma sannan duk abin da ake sayarwa da ₦10 yanzu ₦50 ne. Yanzu me amfanin ₦5, ₦10, ₦20? Duk ba su da amfani, ya kamata a soke su.
Ko?
Ba abin da za ka saya na ₦20. Ba abin da za ka saya na ₦10, ballantana ₦5. Tea ɗin nan in za ka sha sai ka sai sukari na ₦50 wanda cup ɗaya ne kaɗai za ka sha. Ko in an jima ka sha na biyu shi kenan.
Subhanallah.
To yaushe?
So batun gyarawa da tattalin da raya tattalin arziki ta fannin noma da akwai matsala kenan.
Akwai matsala.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, akwai matsala. Abu ne mai sauƙi wallahi, amma kuma ba za a iya ba saboda mutane sun saba da samun banza kawai shikenan. Kuma kowa sai a zo a yi maka ce da kai kaza kaza ai kaza za ka kawo za a yi kaza kaza za ka kawo za a yi kaza, kuma a karɓi kuɗinka kuma a ƙi. To ya za ka yi? Ba ka da ƙarfin za ka je ƙwata da ƙarfin tsiya ne? Ba zai yiwu ba. Al'amarin sai a hankali.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin amin.
To sani ba ko kana da wani abu da za ka ƙara ko kira ga al'umma musamman?
Eh to gaskiya abin da zan ce shine mutane ya kamata su ji tsoron Allah. Su tsaya gaskiya, su taimaka wa kansu, su taimaka wa jama'a. Abubuwan duk da aka ga ba daidai ba a tsaya a bincika a ga gaskiya ne ba daidai ba ne ko kuwa ya aka me ya kawo wannan.
No.
Idan ba a yi irin wannan ba har ba abin da zai gyaru. Dole sai an fidda son kai da son duniya. Kuɗin nan in ka tara su ina za ka kai su?
Shi ne fa.
Babu inda za ka kai su.
Shi ne.
Kuma in ka mutu ka bar su waɗansu yanzu kuɗin ma ba a san inda suka binne su ba. In ka kai banki ba za a karɓa ba. Ba za ka iya kaiwa banki ba don an tashi bincike za a ga kuɗinka a banki. Ka yi tunanin za a ƙwace wani zuwa zai yi rami yanzu kamar a nan shi kenan. Yanzu a nan inda nake sakawa ta nan in aka ce da kuɗi ba za ka yi gardama ba. Za ka zo nan ka ce za ka tona ne ko za ka samu kuɗi? Ba zai yiwu ba. Ka gani? To babu gaskiya ne kawai. Gaskiya ce ta riga ta tafi ta ƙare. Ta ƙare. Eh.
Kuma ba yadda za a dawo da ita kenan.
Kuma ba yanda za a yi. Akwai yanda za a dawo da ita. A koma ga Allah.
Shi ne.
Abin da yake na ba daidai ba a gyara shi. Wanda yake daidai a ƙara ƙarfafa shi. To amma mutane ba za su yi ba saboda son kai. Yanzu ba abin kunya ba ne yanzu a zo a ce da ni wai an same ni da kuɗi kamar miliyan ni kai ko miliyan 1 aka ce an samu a wurina ni kunya zan ji.
Ko?
Wallahi.
Ai to Allah ne ya iya mutum arziki ta wani ɓangaren.
Wallahi. A wannan akwai shi. Quite alright. Amma yanzu kamar ni da aka sani ɗin da sauransu a ce ina da miliyan 1. Ai ni ma ba zan yarda ba. Me zan yi da ita? Me za ta yi mun? Duk abun nan sa kwanaki na nawa ya rage? Akwai wanda suka fi ni shekarun amma suna nan suna da billions.
Allah ne ya sani. Allah ne ya sani.
To me za su yi da su? Idan yara ka bawa yara suna ganin ba wani aikin wahala suka yi ba komai ga kuɗi sun tara abin da suka ga dama za su yi. Kuma ba za su taimaki kowa ba. Sai su rinƙa bunƙasa kan cewa suna da kuɗi. Ko kuma wani ya gaya maka maganar banza an kai ka ubanka ya mutu ma me yake da shi? Amma mu ubanmu ya mutu ya bar mana kaza. To in mai hankali ne kai ba za ka ji haushi ba. Amma in baka da hankali sai kuyi faɗa ma.
Al'amarin nan dai duk na Allah ne.
To masha Allah.
Allah shi ke abinsa.
To muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Lawal Zubairu Ɗanbatta da ka kasance da mu a cikin wannan shiri.
Thank you very much. To,
Muna kuma jin da mun kuma ji daɗin shawarwarin nan da ka bayar. Muna fata Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ji daga gare ku kuma mu sami nasarar abin da kuka samu kuma a rayuwa.
Amin ya rabu kan Gaskiya ne.
To masu sauraro, ina ga anan ya kamata mu ban kwana da ku a cikin wannan shiri. Yau mun tattauna tare da Alhaji Lawal Zubairu Ɗanbatta, tsohon ma'aikaci a kamfanin takin zamani na ƙasa baki ɗaya. Kuma kun ji irin yadda aka yi gwagwarmaya, kun ji irin yadda aka yi rayuwa, kun ji irin abubuwan da ya ɗauka da ɓangaren da ya ɗauka, wanda gaskiya abu ne mai taɓa zuciya. Ya kamata a ce kowa ya koma kan wannan tsari na cewar iya naka shine naka, raguwar kuma ka bari Allah shine zai wato tabbatar da shi.
Gaskiya ne.
Muna godiya gare ka, muna fata Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
To madalla. To masu sauraro, mu ma nan zamu ban kwana Amin.
Allah ya ƙara muku ci gaba.
A madadin hukumar Premier Radio da ta bamu dama wajen gabatar da wannan shiri, ni Kabir Garba Haruna Sheka da na shirya shirin da gabatar nake cewa sai an ji ku.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.